أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci na kuma albarka, tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a kowane ranar Lahadi kuma a irin wannan lokaci a wannan tasha ta mu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan Allah ya amfanar da mu tare da ku daga cikin karatuttukan, ko na ce daga cikin faɗakar wanda malam yake mana a cikin wannan fili namu mai albarka. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani cewa shi malamin da yake gabatar da shiri ɗin, watan Sheikh Muhammad Ibrahim Awal. To alhamdulillah, yanzu haka muna tare da shi, ya sami daman ƙarasowa cikin filin namu. Akaramakallah, fatan kun ƙaraso cikin ƙoshin lafiya.
Barkanmu da warhaka da fatan kowa yana lafiya.
An sha hanya. To alhamdulillah, barkanku da ƙarasowa. To insha Allah, idan masu kallon masu girma suna tare da mu, da yake wancan sati ɗin mun yi wata jalasa ɗin ne, sai ya zamto insha Allah yau za mu ɗaura da karatunmu kamar yadda muka saba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuna tare da mu dai, muna cikin dai maudu'inmu na wajabcin sanin addini, wanda akaramakallah ya kawo mana dalilai na farko da na biyu da na uku, wanda muna kan cikin dalili na uku ne, wato tasirin addini ga mutane, wanda a wancan zaman namu malam yana mana bayani ne akan cewa addini yana zuwa ya tarar da wasu ɗabi'u ko wasu afkar marasa kyau, sai ya zamto ya saisaita ko ya tarwatsa su waɗannan afkar ɗin, ya gyara su, ya ɗaura mutane akan abin da ya fi kasancewa sawab. Wanda daga ciki yake ba da misali, addini ya zo ya tarar da ana wulaƙanta 'ya'ya mata, ko ana business, ko ana riƙe su, ana musu riƙo na wulaƙanci, sai ya zamto kuma addini ya zo ya gyara wannan tunani ɗin, wanda muna cikin wannan bayani ɗin ne sai ya zamto lokaci ya mana halinsa. To muna fata a yanzu za ku ƙara gyara zamanku domin ci gaba da sauraro shi wannan karatu da malam yake shayar da mu insha Allah. To akaramakallah, za mu dawo zuwa gare ku, sai ya zamto kun ɗaura da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah. Na'am, bi idhnillahi ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar kullum muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama na kasancewa tare da 'yan uwanmu masu daraja da albarka a daidai irin wannan lokacin, kuma a cikin irin wannan bahasoshi wanda muke gabatarwa tare da su baki ɗaya.
Na'am.
Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, domin kuma haƙiƙa ya cancanci a gode mishi, shine kuma mai dukkanin ni'imomi. Kuma hakan yana sa sosai mu zamo yana daɗa mamu irin wannan ni'imomin kamar yadda muka sani.
Na'am.
Da fatan mu ci gaba da gode mishi tun daga ƙananan ni'imomi har manya.
La in shakartum la azidannakum.
Kullum mu la'azidannakum ba. Allah subhanahu wa ta'ala inda ya muna son ƙari, to mu ci gaba da gode mishi a kowane lokaci.
Na'am. Gode masa a da wani lokaci.
Gashi kuma ni'imomin nashi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhsu.
Gashi ni'imomin, ka duba kowane lumfashi ma kamata a ce mun gode ma Allah akan shi. Lumfashin da muke, mu san adadin lumfashin da muke a rana ba, wannan kaɗai.
Tare da balantana ni'imomi ga sunan barjat wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mamu. To da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi godiyar da muke yi, ya karɓa kuma ya daɗa mamu, ya ƙara linka mamu.
To amin summa amin.
Kamar da muka sani, satin da ya gabata saboda munasaba ta wilada da kuma haihuwa Sayyida Ma'asuma alaiha salam, wanda muka samu tare da 'yan uwa muka taya juna murna da wannan lokacin.
Ta Sayyida Ma'asuma.
To ya sa wannan bahasin namu mun ɗan samu fasila kenan, sai yanzu ne za mu daɗa kan wancan abin da muka tsaya a kan shi.
Na'am.
Gashi kuma cikin wannan satin shi ma bi idnillahi ta'ala, ga wanda Allah ya gwada ma, 11 ga watan Dhulqa'ida, wato mu nan zai kama ran Laraba kenan.
Na'am.
Maulidin kuma ɗaya daga cikin manyan-manyan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, jagora mai shiriya, mai haske, mai haskakawa a cikin addini, wato al-Imam Athamin, Thamin al-Hujjaj, al-Imam ar-Rida alaihi salam.
Na'am.
Shi ma muna taya ɗaukanin musulmi gabaki ɗaya murna da zuwan wannan, da fata Allah subhanahu wataala ya gwada mu duka mu kai ga wannan rana ɗin. Kuma ta yi wasu gare su zai kama ranar Talata in 11 ne gare su.
Talata. Na'am.
Almuhimmu dai 11 ga watan Dhulqa'ida.
Dhulqa'da.
Sati mai zuwa kuma irin rana ta yau, shi kuma za a yi tunawa ne da rasuwar shugaba jagora wanda ya kafa jamhuriya ta musulunci a ƙasar Iran, wato al-Imam Khomeini rahmatullahi alaihi.
Na'am. Khomeini alai.
Shi ma shi kuma wannan sai mu ce muna gabatar da ta'aziyya ne. To ala ayi hal, idan muka koma cikin bahasinmu wanda muka bari, kamar da kuka ɗan tunatar da al'umma, kuka ɗan maido su kenan bisa kan maudu'in, lalle muna magana ne kan wajabcin sanin addini.
Na'am.
Wajabcin shi kuma kamar da muka ni akwai dalilai daban-daban wanda suke nuna cewa addini sanin shi wajibi ne. To dalilin haka kuma zai samu mu zamo dole mu binciki wannan addinin. Kamar akwai ababen da addini ya yi, kamar ɗaya daga cikin abin da kawai ishara kan shi, tasirin da ke gare shi. Sannan kuma abu na gaba, ayyukan da yake yi, kamar zai zo tar da tunani, ya zo ya tar da tunani da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tar da tunani kala-kala marasa kyau. Wasu na'am wanda suke da kyau an ƙara da tun da mutane ka san ba duka za a cewa gaba ɗayan abinsu ba ya rikirkice, ma'ana bayan wucewar annabin da ya gabata ba lalle ba ne komai sun lalata, babu komai na ƙwarai. A'a, akwai wasu tunani wasu ka same su masu kyau ne, wasu kuma a'a. To wani lokacin ana samun shi yasa ma Allah subhanahu wataala akai akai ya zanki aiko annabawa, saboda da an ɗan samu wani ɗan lokaci za ka ga annabin da ya gabata duk tunanin da ya bari da kaɗan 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 ana tarwatsa wannan tunanin.
Na'am.
Saboda shaiɗan yana shigowa yana nashi aiki cikin mutane, sai ya zama na duk abin da annabawan da suka gabata suka bari da kaɗan kaɗan sai a zanki lalata wannan tunanin da kaɗan kaɗan. Wasu kuma haifar da su ake wasu sabon tunani, wasu wanda da can babu su sai a haifar da su.
Na'am.
To kamar yadda muka gani cikin dalilan da suka gabata, akwai ababen da suka faru ne cikin rayuwa, shi yasa wasu tunani suka zo suka samu mutane. Ba kuma kawai zai da za mu gani ba ma kuma duniyar Larabawa kaɗai ba, duniyar mutane ne.
Na'am.
Duk inda mutane suke sai zama suna fama da irin wannan matsalai. Kuma matsala ce wadda yanzu za ka iya cewa ai wani abu ne wanda dacen ya gabata da jimawa,
Ma'ana kamar yanzu ba lokacin shi ba ne, ya riga da ya wuce.
ba lokacin shi ba ne, mu yanzu ba binne 'ya'ya ake ba misali.
Na'am.
To amma ai me suka ce? Me Allah subhanahu wata'ala yake cewa? Mutunan da aka ma bushara cewa an haifa mashi 'ya mace, me yake cewa?
Walla wajhu.
Ayyumsikuhu ala hunin.
Na'am.
Ayyumsikuhu. Wannan yana da muhimmanci sosai. Mu kusan yanzu ga ayyumsikuhu ala hunin shine ake Nana ana aiwatarwa
Wato a wannan zamani ɗin yanzu.
a wannan zamanin namu, shi akwai shi. Aw yadussuhu fi turab, wannan shi yanzu ta yi a ce babu shi. Ba wanda za a haifa ma ya mace yanzu ya ji ya gina ya binne ta. Ta yi alhamdulillah, wannan an ƙetare wannan matsalai.
Wato ya haƙa rami ya tura ya rufe.
Amma ya haƙa rami ya zo ya sa ta ciki, ko kuma ya jefar da ita, kamar zama wasu al'umma sun kasance su ba gina suke yi ba. Kaga yanzu abin da wanda zai zo nan gaba insha Allah subhanahu wataala za mu nuna a cikin littafin wanda aka rubuta shi da turanci, ƙasar China ko ƙasar India ko ƙasar Pakistan da wasu ƙasashe Sun kasance su me suke yi? In an haifa musu 'ya'ya mata ɗin, jefar da su suke cikin ruwa,
Subhanallah.
ko kuma su jefar da su wani wuri cikin shara, can yunwa ta kashe su da zafi. Sun kasance wannan ɗabi'a ya kasance ba wai Larabawa ne kaɗai suke yin ta ba. Wanda tana ce mutum ya ce a ai wannan Larabawa ne suka ce suna irin wannan abu, mu ba mu da wannan matsalai. Ko kuma an kasance ana binne mutane ne, mu ba mu binne mutane. Kaga duk mutum sai a kubce ma wannan matsalai. To abin da yasa Allah subhanahu wataala ya faɗe ta, ma'ana za ta ci gaba da jayarayan ne, za ta ci gaba da aiki ne har ƙarshen duniya. In dai mutane ba an yi lura an tsaya an dole ya kamata duk gaba ɗaya a yaƙe su. Kar mu yi ayyumsikuhu ala hunin, kuma kan mu yi dasahu fi turab, dukkan su kar mu yi.
Na'am.
Kuma wannan abubuwan inda suke da matsala, tasirinsu da jazur ɗinsu da reshenansu inda su yake tafiya yana haifar da matsaloli cikin al'umma ne daban-daban,
Na'am.
wanda mutane ba su lura da, ba su ankara da shi. Yanzu duk lokacin da aka riƙe ya mace, misali zan ba da, aka riƙe ya mace a wulaƙance, ga wata malam, ababen da yake haifarwa wanda nan gaba za mu gani yana haifar da ababe da yawan gaske, wanda da dama yanzu muna cikin su ne, muna fama da matsala, ba mu san me yasa wannan abu ya faru ba. Kaga ya mace misali zan ba da, kafin muke ɗagawa cikin darasin wannan mu ƙara ba da misalsalai da mutane su lura cewa matsalar ba wai matsala ba ce wadda da ɗaɗɗa ta wuce an ƙare da ita, babu ita. A'a, idan aka riƙe mace a wulaƙance, ba a ba tarbiyya mai kyau ba, tunda ta zo ba ta samu soyayyar iyaye yadda ya kamata ba, ba ta samu kulawa ba, babu tarbiyya, babu ilimi. Kaga duka wannan abubuwan, tarbiyya ko mu ce ci da sha, a kula da ita yadda take da haƙƙi, aka haife ta tana da haƙƙi a bata abinci da a kula da ita, a bata tufafi, a suturta ta, a kare mata mutuncinta, kar ta ji tana buƙata a wurin wani har zuwa girmanta.
Gaskiya.
Kaga wannan yana da muhimmanci. Janibin tarbiyya, duk abin da aka sani wanda bai da kyau a koya mata cewa mara kyau ne, ta nisance shi. Abin da yake da kyau a koya mata. Sannan janibin ilimi, ya kamata a sa ta makaranta ta yi karatu, tana da haƙƙin wannan, ta yi karatu, ta samu ilimi. Amma sai a kawo da kai daga dukkan wannan abubuwan uku. Da yawa wasu na kawo da kai har wannan ci da sha, sai ka samu cewa ba a kula da ya mace.
Subhanallah.
Yana faruwa ga su nan, abin da ke faruwa ne a lokacin yanzu. Sai ga ba a bata, wani zaka yana bata daidai bakin gwargwado yana bata, amma wasu kuma zaka cewa iyayen ba su bata asalin abin da ya kamata su bata na kulawa na ci da sha. Sai ka same ta wani can yake mata, kuma in ana mata bai dame su ba. Ka duba gani kenan ta ɗauki hanyar lalacewa, tunda idan ya kasance wanda duk yake mata a kyauta zai mata, shi ya haife ta.
Ba shi ba ne.
To yanzu a taƙaice wadda ta samu irin wannan rashin kulawar manya-manya guda uku, ma'ana babu ci da sha da tufatarwa da duk abin da ya kamata ɓangaren wannan abubuwan buƙata na rayuwa ba a yi mata su, ko kuma ana yi mata su amma ba a kammale ba,
Bai wadatar da ita.
bai wadatar da ita, tana jin tana ƙishirwar wannan abun a waje. Ko kuma ya kasance janibin tarbiyya, duk ababen da ake gani wanda ya kamata a kula mata, a ce kaza mai kyau ne, kaza mara kyau ne, iyaye su kula da abin ga duk abin da suka san mara kyau ne su ja hankalinta akan cewa mara kyau ne, abin da yake da kyau su koyar da ita. Kaga wannan. Sannan ɓangaren ta'alimi yana maimaita ɓangaren karatu, a sa ta makaranta ta kori jahilci. In ma ba a iya sa ta makaranta duka guda biyu, ta boko da ta arabi, in ba a iya sa ta, a sa ta ɗaya daga ciki, ita dai ta yaƙi dai jahilci.
Gaskiya ne.
To duk wadda ka same ta cewa an rasa yi mata irin wannan abun, kuma an tauye, ba a ba da ƙarfi cikin yi mata su da kyau ba, me zai faruwa? Ababen da suke faruwa su ne duk rikirkici da suke faruwa cikin familin mutane. Kaga ya mace ta fi ƙarfin mijinta. In fa ta taso da ma yin ƙarfi, za ba biyayya, ba neman su sasanta da ita da miji. Ita tana son ta ga cewa ta kai wani matsayi, ita ma kamar dole a kula mata ne. Musamman ta samu waɗanda suke ganin cewa mace tana da ‘yanci ko tana da kaza, za su iya zuga ta, za su iya sa mata wasu abokai, za su iya ruɗar da ita. Kai wata ta hanyar nan ne take shiga shaye-shaye, wasu ababe ga su nan daban-daban.
Saboda ta taso cikin naqs, ta taso cikin tawaya da ragowa cikin irin wannan abubuwan, ba a kula mata. Kaga kenan wannan abin da muke faɗa na ayumsikuhu ala hunin ɗin nan, idan har ya tabbata kuma har yanzu akwai irin shi yana faruwa, kaga wannan babban aibi ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Babban me za mu cewa, muna iya misalta shi da wani babban ƙatil na kuma al'umma, ba saboda ya mace idan aka rasa tarsa wannan ababen, to a yaushe za a tunanin ita ta haifi 'ya'ya ta ba su tarbiyya?
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Alhali ita ya kamata a ce 'ya'yan suna a gida kusa da ita. To shi yake sa da dama wasu mazajen kuma tunda ita mahaifiyar ba ta da wa'annan ababen, sai ka gani kuma 'ya'yan da za su haihuwa su ma ba su buƙatar, ba su damu da su kula masa da tarbiyya ba. To wanda bai da shi, kamar da Laraba suke cewa faqidu shay la yu'ti, wanda bai da shi ina zai bayar?
La yu'ti.
Kila ma shi kan kanshi uban shi ma ba karatu ba a kula mishi ba. Tunda shi ma mun ga ɓangaren namijin in ba a kula mishi, shi ma wanga abun ba an ce bai buƙatar su ba, sosai ko ma yake buƙatar su. Tunda duk 'yan ta'adda waɗanda ake haihuwar su cikin rayuwar al'umma, da a ƙarshe daga ina suke fitowa? Waɗanda ba su yi karatu ba ne, wanda ba a kula musu da tarbiyya ba ne, babu ci da sha da kyau, babu tarbiyya, babu ilimi. Kai a ƙarshe ma an wulaƙanta su, an kai su can nesa wai da sunan su yi karatu. Ba a san cin su ba, a san shan su ba, a san kwanan su da tashin su ba, ba a san me yake faruwa da su ba, kawai an tura su wai su je su yi karatu. Kaga duka wannan me yake haifarwa? Aiki yana haifar da ta'addanci da 'yan ɓata gari, 'yan ta'adda waɗanda ba su tausan kowa, sun taso cikin baƙar wahala, sun taso cikin yunwa, da ƙyar suke nema su samu su ci. Yanzu za su tausaya ma wanda ya wahala ya nema ya aje? Ba za su tausaya mishi ba. To haka ɓangaren maza, yadda muga cewa wannan ɓangaren yana da kyau a kula masa da kyau, to haka ne ta ma ya mace a kula mata da kyau. A lokacin ne in suka kawwana family, suka kawwana iyali, to za ka samu iyali ce wadda ta san darajar kanta. Duk abin da Allah subhanahu wataala zai bata za ta kaddara shi, ko mace ko namiji, za ta kula da shi.
Gaskiya ne.
Amma in ya kasance su kansu suna da naƙas ɗin wannan abu, suna da ragowar wannan ababen, to ina za su iya kula da shi? Yasa yana da kyau a ce kafin mutum ya yi aure dole ya kasance ya sauke wazifar shi.
Na'am.
Ya mace kafin ta yi aure ita ma kamata a ce ta sauke wazifarta. Ya kamata a ce kai mijin da zaka aure ya mace, ka san wace iri ce zaka aura. Ka san wace iri ce zaka aura. Akwai matsaloli daban-daban, Malam Yahaya, wanda suke fitowa ƙalƙashin rashin kulawa da 'ya'yaye, musamman 'ya'ya mata wanda muke magana a kansu.
Na'am.
To shi yasa mu gane illolin da yasa su waɗancan mutane na da ya jawo su zuwa ga irin wannan matsalai. Mu kuma a yanzu mu gane wani illoli ne suke sa mu kuma yanzu muna rashin kula da 'ya'yan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Mu gano menene ya kamata mu binciko asalin matsala daga ina take faruwa.
Na'am.
Yanzu kamar misalin mutumin da yake cewa mata kana fita, ita ma tana son sai ta fita. Kaga menene illan, me yasa wannan abu ya faru, me yasa aka take faruwa? Shin tana yiwuwa wani lokacin daga matsalar mijin ne, tana yiwuwa bai kula da ita, bai bata ci da sha da kyau, ta taso cikin ƙishirwa, so take sai ta nemi ita ma nata, tunda ta zamo tana yawa tun gidan mahaifanta ba a yi mata abin da ya kamata, ba a wadatar da ita.
Haka ne.
Da ta taso komai ana yi mata, za ta ci tana neman dole sai ta nema yanzu, ba za ta nema ba. Tana gidan miji ta ci duk abin da zai bata ba bai wadatar da ita, saboda me?
Gaskiya.
Ta taso da ƙishirwa sai ta samu. To ko a gidan miji take ba za ta iya, ba zai iya tsare ta ba. Sai dai in ya kasance mai yana da kuma hikima da tarbiyya shi, to ya san yadda zai yi control ɗinta.
Na'am.
Kamar yadda zan ba da wani misali na wani daga cikin wasu iyayenmu ne ma. Wani daga cikin iyayenmu wanda ita matar tasa ta kasance tana fita tana taya kasuwanci.
Na'am.
Wanda mu muka gani da idanunmu. Tana tafiya tana kasuwanci, amma ba tare da ya sani ba.
Na'am.
Ta taɓa tambaye shi sau ɗaya. Wannan wanda labarin da ke ba da, ma'ana Ɗaya daga cikin abokanan mahaifina.
Na'am.
Shi yasa nake cewa labarin kusa da mu yake. Abokin mahaifina ne wannan abu ya faru da shi. Shi bai sani ba, kuma idan ya fita aiki, in ya fita ko ji ko waya waya baya. Saboda haka ta gane cewa idan ya fita baya jiwa, bai waiwai abin da ya faru. Shi kenan sai ta yi amfani da wannan damar take tafiya tana kasuwanci, tana taya kasuwa, tana sayayya, tana dawowa. To amma radda ya samu labari ya yi mamaki, ya ce kamar yaya a ce tana zuwa, a ce lalle lalle an same tana tafiya kasuwa tana kaza. Ya ce to shi kenan. Amma usulubi da ke shi ya yi karatu kuma yana karatu ko a wannan lokacin.
Na'am.
Yana tafiya makaranta duk da girman shi.
Na'am.
Me yayi? Kawai koma ya je kafin take dawowa daga kasuwa ya tafi ya zauna a cikin gida. Shi da bai saba koma ba, in ya fita tun da safe sai da magariba yake isowa yake dawowa.
Na'am.
Wani bai ma sai dare. Sai yau gashi ya zo tun da maraice.
Na'am.
Yana jiranta. Tana shigowa fagam fagam da kaya na kasuwa.
Na'am.
Ta gan shi. A wannan lokacin ta kiɗime. Kuma lokacin kuma ta shiga cikin tunanin cewa kai yana mata magana kawai za ta buɗe mashi wuta ne. Ta ce ita ai ba wani kula yake da ita da kyau, baya ba ta abin da isasshen abin da take so kaza kaza. In so ta yi inda ta shiga ba tana da ta fita ba.
Na'am.
Ta mai wulaƙanci sosai. Amma abinka da wanda aka ce shiru ma magana ce.
Na'am.
Yi shiru ya ƙyale ta, bai ce mata komai ba. Ta yi ta ƙoƙarin ya yi magana, tana jiran ya yi magana, bai yi magana ba.
Bai ce komai ba.
Sai ma ya tashi ya shirya kawai kuma ya koma washe wajen aikinsa. Ta yi zaton in yi dawo ne za a zo a gwabza. Kuma ya dawon yi kamar ma ba abin da ya faru.
Na'am.
Kai a taƙaice Malam Yahaya da ta ga dai cewa baya magana bai cewa komai, ita ko shi kenan. Sai ya zama kamar ya zare mata ruhi. Ta ce ta fasa ta yi ita kasuwanci ne wallahi, ita dai ta daina. Wannan yasa ta gaba ɗaya ta yi la'asar. To kaga hikima da wanda in ba sun haɗu da wanda shi yana da karatu ba, ba za a tafi daidai ba. Wani sai dai a yi ta ja in ja da kuma sa'insa. Sai rayuwa ka same ta kullum cikin matsala. Kullum ana kai ƙara a ce akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. Saboda mi? Dukkansu akwai suna da ragowar samun ko tarbiyya ko ilimi ko abin da ya shafi haka. To amma dai asali mu yanzu magana da muke yi, ya kamata a koma ma 'ya'yan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Ya ko iyaye suna da haƙƙi, 'ya'yan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, ku kula da soyayyarsu duk su duka. Kar ku fifita wani akan wani. Wannan yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
Kar ya zama kai akwai dalilan da yasa kake son kai aure kawai dan a haifa maka 'ya'yaye maza. Wannan tun nan kuskure ne. Tun nan aka tashi a cikin kuskure. Saboda haka nan duk 'ya'yan da za a ba mutum za gani ba zai kula da su yadda ya kamata a kula da su ba.
Na'am.
To ka duba shi yanzu ka littafin da muka karanta na Makarim Ashirazi, wanda ya sanar da mu cewa babbar matsalar inda ta taso su mutanen da sun kasance akwai yaƙin da ya faru da su ne, sai hakan ta zo ta faru. Wanda aka zo bayan an yi sulhu sai ya zama na an ƙi maida musu abin da aka karɓe da farko. Daga nan sai aka tunzura su suka yi cewa lalle lalle su ƴaƴayen mata yanzu wurin su ba su da wata daraja.
Na'am.
Tun da dai abin ya zama haka. Wasu kuma daga cikin dalilan da ya kawo bayan wanga sai ya kawo cewa a'a, akwai wani lokaci su kuma maza ana buƙatar su ne cikin yaƙi, ana buƙatar su ne wurin farauta, ana buƙatar su ne wurin noma, kiyo, kama ma mahaifi cikin ayyuka, neman abin da za a ci a rayu da shi yau da gobe.
Na'am.
Saboda namiji shi ke kama ma ubansa cikin wannan ayyuka, sai gani shi uban ya fi son a haifa mishi ƴaƴaye maza, bai son ƴaƴa mata. Shi yasa da an ce mai ƴa mace ce duk sai ran shi ya ɓaci, saboda bai da wanda zai kama mishi cikin ayyukan shi. Kaga wannan abu na biyu. Sai abu na uku, wanda su suna ganin cewa ƴaƴa maza tun da suka zamo sun yi ƙaranci, kafin kake shan an haifa mutum ɗa namiji kullum sai ka ji an ce can an haifa mutum ƴa mace, can ƴa mace.
Na'am.
Ana cewa dai an samu ƙaruwa sai ka ji ƴa mace ce. Sai ya zama na mutane yanzu kamar yawan abu, ka san abu in yi wa mutum yawa bai ganin darajar shi, bai ganin ƙimar shi. To wanda ake haihuwa ƴan kaɗan ɗin su ne ake ganin ƙima. Sai ya zama na wanda yake son duk wanda duk ya samu kai an haifa mishi ƴa maza, Sai ka ji shi daɗi ke ji, kamar an bashi wata zinariya ce.
Na'am.
Ka gani? Kuma wannan matsalar da muke magana na ce muka wata mana akwai ta har yanzu ne, kamar ni akwai wanda na haɗu da su ne suna da irin wannan ababen. Kaga dole ya zama matsalar muna magana kanta don kar ta zama tana shiga cikin mutane, tana sa musu guba ba su sani ba.
Haka ne. Watan tana ƙara yaɗuwa.
Tana yaɗuwa, ta yi ma ta yaɗu.
Sannan kuma ainihin ba a la'akari da ita.
Ba a lura ne da ita. Kai matsala ce tana cikin mutane amma ba a lura da ita. Kai sai ga misali ana ta samun matsala yanzu, misali ɓangaren mata da maza, miji da mata. Ana ta samun matsala, sai a ta ganin ai matsalar wani wuri ake kallanta. Alhali matsalar ta taso tun daga wannan wurin ne. Ma'ana tun ɗiya mace tana ƙarama ya aka kula da tarbiyyarta, ɗa namiji yana ƙarami ya aka kula da tarbiyyar shi, ya tarbiyyar shi take, ya karatun shi yake, ya kula da haƙƙin shi yake. Idan har ya taso yana da wannan buƙatuwar har ya girma, to zaka same shi, wani zaka same shi an takura mashi a gidan shi, a gidansu an takura mai, ɗa namiji ne ya wahala, yana tasowa da duk ya aure akan wa zai zube?
Akan matan shi.
Akan matar shi da 'ya'yan shi wal Allah. Zaka ya same su da kullum bala'i, kullum tashin hankali. Mutum zai taso gani rayuwar shi, matar kullum ya maida ta kamar baiwa, kuma ya zanki amfani da wasu wa'azi da ya ji can wani wuri sai ya ciro rabi ya kyala rabi.
Wato wanda yake so ya amfani da shi.
Sai yake wanda yake son ya amfani da shi sai ga yana amfani da shi wajen malamai, sai ya ɗauko ya ce ai an ce aljannar mata tana ƙarƙashin miji, irin wannan kalmar misali.
Na'am.
Sai ya ɗauko su guda ɗaya, sauran ba ruwan shi. Shi irin ayyukan da ake game misali irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana kula da iyalin shi.
Na'am.
Shi ke ma shi ya yi musu cefane ya kawo musu, yana kama musu cikin ayyukan gida idan ya shigo wasu lokutan duk yana ka kama musu. Sai ka samu duk wannan ba ruwan shi da wannan. Shi ba zai kama matar shi aikin komai ba, ba zai taɓa taimaka mata komai, kai ko ba ta lafiya ba iya kama mata ya ɗauko mata wani abu ya miƙa mata, saboda rashin tausayi, bai tausayawa. Saka samu maza irin haka nan, kawai shi dai a tashi a mashi aiki kamar baiwa ce ya auro, kawai ta mai da huwa, ta mai wanki, ta gyara mai gida, kawai dole kuma ta yi haka nan, tunda an ce aljannata tana ƙarƙashin shi. Bai san duk wannan abubuwan da yake faɗa ba, su kuma ba ma wajibi ba ne akan ta. Amma ya riƙe wannan kalma saboda an ce aljanna tana ƙarƙashin ƙahuwan shi ko kuma tana ƙarƙashin shi, shikenan sai ya ta azabtar da ita. Daman kuma yana da jin haushin ya zo ya zanki takura ma wani a gidansa, bai samu ya takura ma kowa ba, iyayen shi duk su duka suka zanki takura mishi. To yanzu ba ya samu wanda yake yafi ƙarfi, yanzu zai zube duka akan shi. Haka irin hakan ga sai ka tarar da matsaloli ga sanan, mutum sai ya rasa wa ina ne asalin matsalolin. To haka inda suke fitowa.
Na'am.
To kaga dalili shi kuma na uku wanda ya kawo mu, wanda yake nuna cewa ƙarancin 'ya'ya maza ya sa mutane suna alfahari ne idan aka haifa musu 'ya'yaye maza ba mata ba, suna jin takaici sai sun ki wulaƙanta su. A taƙaice wannan kenan. Sai ya zama ya samu wajibi mu ƙara shiga cikin littattafai domin mu binciko abin da wannan haƙiƙa ta zo da ita, magani abin da ya faru har zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kafin jahiliya misali da bayan zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Alaihi wasallam.
Yanzu idan muka buɗe littafin Majma'ul Amthal
Na'am.
na Al-Maidani, ga bangon littafin Majma'ul Amthal Al-Maidani, cikin littafin nan nashi shafi na 425, ga abin da yake faɗa, yake cewa qala Hamza wa dhakara al-Haythami ibn Uday anna al-wa'da kana musta'malan fi qaba'il al-arab qatibatan.
Na'am. Na'am.
Wannan ƙadiyya ta binne 'ya'ya mata da wulaƙanta su, gaba ɗayan Larabawa sun kasance suna da wannan ɗabi'a. Kamar yadda na faɗa nace muku, gaba ɗayan duniya a wani lokacin, ba ma duniyar Larabawa ba.
To akramakallah, za mu ɗan je mu huta, idan mu dawo sai ya zanto mun ɗaura insha Allah.
To Allah ya maido mu lafiya.
To masu kallon masu girma, muna fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri namu a wannan lokaci. Muna fata za ku ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. To masha Allah, masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, kuma muna fata a ƙara gyara zama Domin ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Na'am, akramakallah, kun fara karanto mana wata ruwaya kuma sai ya zanto mun ɗan tafi numfasawa.
Na'am. Haka ne, haka ne.
To ga mu dai mun dawo cikin yadda Allah.
To mun fara karanta maganar Hamza wanda yake cewa zakar al-Haythami bin Uday anna al-wa'ada kana musta'malan fi qaba'il al-arab qatibatan.
Na'am. Na'am.
Da Larabawa wancan lokacin sun kasance duk wannan mummunar ɗabi'a ta game kowa. Sannan wa kana yasta'miluhu wahidun wa yatrukuhu ashara. Yace zaka samu mutane kamar yanzu ka samu mutum 10, cikin 10 sai ka samu kana son mutum ɗaya wanda yake wannan aikin.
10.
Duk mutum 10, cikin mutum 10 sai ka samu mutum ɗaya na wannan aikin.
Na'am.
Faja al-islam wa qad qalla dhalika fiha. To musulunci lokacin da ya zo sai ya rage. Ka duba gani, saboda zahira ta riga ta shiga mutane,
Watan ta zamanto ma mutane malaka, ya zamto jikin mutane.
ta zama ya zamo jikinsu. Amma musulunci me yayi? Kawai abin da yake iya ya rage. Shi yasa dole musulunci zai ci gaba ne da yin haka ne, na ragewa har ƙarshen zamani. Amma bai iya zuwa ya turbaɗe wannan mummunan ɗabi'a lokaci ɗaya. Ka duba duk ƙarfin shi, babu addinin da yake da ƙarfi kamar addinin musulunci. Yana shiga gidaje-gidaje, lungu-lungu, sako-sako. Amma wannan zahirar da yake mummunan zahira ce, mummunan ɗabi'a ce, kuma tana bin mujtama'a ne, tana bin al'ummu ne. Shi yasa ba a iya maganinta duka gaba ɗaya, sai dai a yi ƙoƙari a rage ta. In kuma aka yi sakaci ba a ɗauke ta da muhimmanci ba, amma san tana nan tana ɓanna ba. Kamar da muka faɗa, wannan sashen na biyu yana nan yana aiki ba a sani ba. Yumsikuhu ala hunin, a yumsikuhu ala hunin, yana nan yana aiki ba a sani ba. To in aka bari ba a lura da shi ba, yana nan yana ta aiki. Kaga kamar guba ko kuma wani abin da yake mugu a cikin mutane yana nan yana ɓanna.
Na'am.
In ya kasance ba a san da shi ba, to dama ya ba maganin da za a yi mishi, ba a san da shi ba, shi kuma yana ɓanna. Lokacin da za a waiwaye shi ya riga ya kama gari, ya cinye mutane.
Ya gama cinye mutane.
To shi yasa yana da kyau a ce an ɗauke shi da muhimmanci. Yake cewa qalla dhalika fiha illa min bani Tamim. Ɗaya daga cikin mutanen da aka kasa a rage musu wannan adadin, ko da yake da zuwan musulunci shi ɗaya daga cikin wanga ƙabilar na Banu Tamim ya musulunta, abin ya samu ya ɗan rage.
Na'am.
Amma dai ko shi ba a magance duka matsalar ba. Illa min bani Tamim fa innahu tazayada fihim dhalika qabla al-islam. Tun kafin musulunci su Banu Tamim su abin nasu ya mafi yawa. Su ba kamar in ka ɗauki cikin mutum 20, cikin 10 ba ka samu mutum ɗaya, ko cikin mutum 11 ka samu mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
A'a, su abin kana iya samun cikin 10 ka samu 7 suna wannan aikin, saboda abin ya yi yawa cikinsu. To shine wa kana sababu, abin da ya faru kuma me dalilin yin haka nan, fi zalika annahum kanu mana'ul al-malik, sun hana sarki a wancan lokacin, sarkinsu sun hana shi, wanda sunan shi Nu'man ibn al-Munzir.
Na'am.
Sun hana shi mana'ul mulka daribatahu, abin da ya kamata su bashi, tunda shi ke saman su, suke ƙarƙashin shi, sai sun zanki bashi haraji da wannan nauyin, wahiyal itawa allati kanat alaihim, nauyin da aka aza musu zanki bayarwa.
Na'am. Na'am.
Suka ce su yanzu ba su ba da ba, su sun gaji gaskiya, kamar suna bauta ba za su yi ba. Fajarrada ilaihim Nu'man, sarkin nasu, malik din, akhahu ar-Rayyan, sai tura musu dan uwan shi Rayyan, ma'ahu Dausar, ya hada shi da rundunar shi wanda ya sama suna Dausar.
Na'am. Na'am.
Ma'anar Dausar tana ba da ma'anar zaki, tana ba da ma'anar gwarzo, tana ba da ma'anar runduna. To wannan runduna ya hada ta da Rayyan, ya ce ya je ya ragargaje su. Wa Dausar ihda kata'ibihi, ɗaya daga cikin katiba shi, yani jaish ɗin shi, rundunar shi.
Na'am. Rundunoninsa.
Wa kana aktharu rijaliha, mafi yawan mutanenta min Bakar bin Wa'il. Akwai wani wanda ake cewa Bakar bin Wa'il, duk mafi yawan wanda cikin wannan rundunar daga cikin familin Bakar bin Wa'il ne, wanda shi ma ɗaya daga cikin manyan manyan gwaraza ne.
Na'am.
To fastaqa na'amahum wa saba dhararihim, abin da yi shi wannan Rayyan din sai ya ji ya ci su, ya yi galaba a kansu, duk abin da suka mallaka ne, dabbobinsu da arzikinsu, ganima ya kwashi.
Na'am.
Sannan kuma Familin su gaba ɗaya, mata, ‘ya'ya, duk ya kwashe ke. Wa fi dhalika yaqulu Abu al-Mushamraj al-Yashkari. Ga waƙar da shi wannan Mushamraj yayi akan wannan waƙar da ta faru. Yake cewa da suka haɗu da wannan rundunar ta Rayyan, suka tsorata ga abin da ma suke ci.
Na'am.
Lamma ra'aw rayatan Nu'man muqbilatan qalu ala laita adna darina adanu.
Na'am.
Suke cewa yake cewa lokacin da Nu'man, su mutanen At-Tamim suka haɗu da wannan runduna wadda Nu'man ya aiko, sai suka fara cewa ya laita, ya laita adna darina adanu, ina ma a ce gidanmu ko kuma garinmu wanda yake mafi kusa kamar kal'a ce wadda take gine da duwatsu, wadda za ta kare su ta ba su mafaka, wadda ba wanda zai iya kai masu kuma hari, tunda cikinta ka san kal'a ita tana da wahalar kai hari cikinta.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Sai ke cewa ya laita, ya ci gaba da cikin waƙa shi Mushamar yake cewa ya laita umma tamimin lam takun Arafat murran wa kanat kaman auda bihi zamanu. Yake cewa ya laita, kaiton Ummu Tamim, da tun dama a ce bata ma taɓa sanin wahala ba cikin rayuwarta.
Na'am.
Ma'ana gaba ɗayan familin Ummu Tamim kenan, dama a ce ba su taɓa wahala, ba su taɓa ganin wahala cikin rayuwarsu ba, kamar wanda zamani ya shuɗe da shi, ya wuce da shi, kaga shi ba zancen wahala daman da shi. Dama a ce haka ta faru. Sai suke neman afuwa wurin shi sarki Nu'man. In taqtuluna fa ayarun mujadda'atun aw tun'imu fa qadiman minkumul minanu.
Na'am.
Sai suke cewa in ka kashe mu, to hakika abin kunya dai ya riga ya faru da mu, ya riga ya tafi da mu. Amma in kai mu ni'ima, to dama ai tun can daman fa qadiman minkumul minanu, an sani daman daga wurin ku akwai tausayi tun dama kuna tausayawa.
Na'am.
To fa wafadat wafuda Bani Tamim ala Nu'man bin al-Munzar wa kallamuhu fi dharari. To a lokacin ne sai aka ja aka tafi da wannan runduna din, wannan tawaga, wannan jama'a din ta Bani Tamim, tunda an ci su ga yaƙi, an kama su, sai aka tafi da su zuwa Nu'man bin al-Munzir, aka yi magana da shi fi dharari akan su waɗannan wanda aka kama mun. Wannan suna magana bayan ma an zo an yi sulhu tsakaninsu, ko kuma tunda sun nema, gashi cikin magana da suka faɗa, sun nemi afuwa, sun ce yayi afuwa.
Na'am.
To fa haka man Nu'man bi an yaj'al al-khiyara fi dhalika ila nisa. A lokacin ne sai ya ce a shi mata yana girmama su, yana ganin darajar su, saboda haka nan su matan a tambaye su, wadda take so ta koma can cikin Banu Tamim ta koma, wadda ta ce kuma ba ta son ta koma, to a ƙyale ta. Fa ayyata imra'atin ikhtarat zawjaha ruddat alayhi. Yace to duk macen da ta zabi, fa ayyatu imra'atin ikhtarat zawjaha ruddat alayhi, in mata ta zabi cewa akwai mijinta da ke can cikin Banu Tamim, so take a maida ta, to a mayar da ita. Wadda kuma ta kiyafa kenan a ƙyale ta. Fakhtalafna fil khiyar. To a nan ne suka samu saɓani, wasu matan wasu ka zaɓi su koma, wasu suka kiya. Wa kana fihinna bintun li Qais bin Asim. Daga cikin waɗanda suka tsaya suka yi taraddudi suka ce kaso ba za su koma ba, ita ce diyar Qais bin Asim.
Na'am.
Fakhtarat sabiyaha ala zawjiha, sai ta zaɓi wanda ya kama ta, wanda ya riƙe ta, ta zaɓe shi akan mijinta, ba ma mijinta kaɗai ba, akan baban nata Qais ɗin ta zaɓe shi, ta ƙyale baban nata, ta ƙyale mijinta, ta zaɓe wancan. To nan ne abin da ya faru. Fa nazara Qais bin Asim an yadussa kulla bintin tuladu lahu fi turab. A nan ne ɗauki alƙawali, magana da muka faɗa can, ga dalilan da yasa aka faɗe ta, don mutane su gani ne, kada zan mutu an ce mun faɗa, an ce cikin tarih. To ga hujja da ke gare mu.
Na'am.
Abin da ya faru din, sai ya ɗauki alƙawali cewa duk ya mace da za a haifa mashi, shi kawa shi kuma ya yi alƙawali me zai sa ta a cikin A cikin ƙasa ne.
Ƙasa.
Fawada'a bid'a asharata bintan.
Subhanallah.
Kusan 10 kimanin ya mace, inda za mu gani wani wuri sarahatan aka faɗi adadin ya mace, har ya takwas aka haifa mishi bayan wannan waƙayar, kuma dukkan su cikin ƙasa ya sa su. To shine wa bisani Qais bin Asim wa ihya'ihi hadhihi sunna. Lokacin da wannan abin ya faru, ya zo da wannan sunnar tashi mummuna, To nazala al-Qur'an fi dhammi wa'adil banat. To a lokacin ne musulunci ya zo ya ɓata wannan zahira, yake cewa mummunan aiki ne, a nisance shi. Kun ga wannan kenan. Sai mu duba cikin littafin al-Mufassal fi Tarikh al-Arab qabla al-Islam na Dr.
Na'am.
Jawad Ali, juz'i na 4. Shi kuka abin da ke faɗa dangane da Qais, tare da cewa Qais an san shi mutum ne lokacin jahiliya bai shan giya, amma wannan abin da ya faru, ma'ana za ka same shi kenan cikin wasu ɗabi'u, yana ɗabi'u masu kyau, amma da wannan abin ya faru da su ya kasa haƙuri, ya ce ya ɗauki alƙawari, kuma sai da ya zo ya aikatar.
Na'am.
Qais bin Asim, mu duba in muka duba cikin shafi na kenan mujalladi na 4 da muka faɗa, shafi na 585, ga abin da yake cewa wa Qais bin Asim, wane ne Qais bin Asim?
Huɗu, na'am.
Huwa min bani Manqar min Tamim. Shi ɗan Manqar ne, Manqar ɗan kuma ɗan Tamim. Wa kana mimman harrama al-khamra fil jahiliya.
Na'am.
Yana daga cikin mutanen da suka haramta giya, amma yayi wani abu wanda yake mai kyau, amma a wani ɓangare yayi mummunan abin da kuma ya lalaɓe ma wancan.
Giya.
Tunda me ya zo yi? Wa dhukira annahu kana awwalu man wada'a. Shine farkon wanda ya fara cikin Larabawa, ya ɗauki wannan alƙawari ya fara aiwatar da shi, kuma abin sai ya bi mutane.
Na'am.
Li'annahu khasha an yakhlufa ala banatihi man huwa ghaira kuf'in lahunna.
Na'am.
Yana jin tsoron ya haifi 'ya'ya mata ya bar su a wannan duniya din babu wanda ya daidai da su. A ƙarshe za a zo a ci mutuncin shi, dalilin a ga kamar shi ne bai kula da 'ya'yan ba, sun zaɓi wasu can wanda ba shi ba, kuma ba wanda ya ba su ba. Wa kana qad wa'ada thamani banat, 'ya'yaye 8 mata ya binne a cikin ƙasa. Kaga nan ya faɗa sarahatan gashi.
Na'am, ya faɗa adadi ɗin.
To sai mu je mu gani Qais bin Asim bayan musulunci.
Na'am.
Qais bin Asim a cikin Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid na Suleiman Ash-Shafi'i, wanda ake ce ma Nuruddin Al-Haythami, wanda can ba mun faɗa ba ƙala Haythami, to gashi nan yake cewa mujalladi gashi, mujallad na 14, Kitabu Tafsir wa Ta'bir.
Na'am. Na'am.
Cikin wannan littafin wanda shafin yana ƙasa, shafi na 467, ga abin da yake faɗa. Qais bayan ya zo musulunta ya kawo misalin shi ƙarƙashin tafsiri da yake ƙaulihi ta'ala ko ƙaulihu ta'ala wa idhal mau'udatu su'ilat.
Su'ilat.
Wannan hadisi na 11,517 a cikin irin wannan mujalladin da muka faɗa. An Umar bin Al-Khattab, an same shi ne hadisi daga wa? Da Umar, daga Umar ɗan Khattab.
Na'am.
Khalifa na biyu bayan Abubakar kenan, bayan Abubakar khalifa na biyu wanda ya zo duk da cewa ba tare da wasiyya ce ta ma'aiki ba, wanda suka zama su ne khalifofi baya ga ma'aiki. Su'ila an qawlihi, an tambaye shi wa idhal mau'udatu su'ilat, wannan ayar. Qal ja'a Qais bin Asim, yake cewa dangane da wagga ayar akwai Qais dan Asim ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqal ya Rasulallah, ga abin da yake faɗa, inni qad wa'adtu banatin li fil jahiliya, haƙiƙa ni na turbuɗe ‘ya'yana mata a can lokacin jahiliya kafin in musulunta. Faƙala manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ka gani duk bai gayi me ya faru ba, manzo Allah ya damu ko abin ga, kamar za mu gani cikin tafsirin al-Amthal kissar irin wannan ababen da suka faru, manzon Allah har kuka yake yi.
Na'am.
Idan ya ji wannan al'amarin ya faru kuka yake yi, saboda wannan zahira ba zahira ba ce, ba al'amari ba ne wanda ya kamata a tausaya, ba al'amari wanda ya kamata a yi mishi shiru cikin wannan ƙadiyya, abu ne na ban tausayi sosai.
Gaskiya.
Bai kamata ba wani ɓangare na halitta ta Allah subhanahu wataala a zanki takura mata zuwa wani haddin da za ta zama miskiniya, abin tausayi, har ma ta kai ana jin tausan ma zuwan ta duniya ma. Wani ma yana da naman ma Yanzu 'ya'yan matan da aka zanki wulaƙanta sai sun zanki nadamar me yasa ma ka halice su a wannan duniya ne, kuma sakamakon laifin wasu su takura mu halitta har ta kai ta zanki ganin me yasa ma ta zo duniya. Ko kuma yanzu duk wanda ya rabe ta, ita kuma za ta bujiro mashi, kamar yadda muka ce an kai tura bango, yanzu duk abin da aka yi mata kawai yanzu ba duk za ta saki hanya ne. Musamman ku duba kuma 'ya'ya mata da suke masu rauni, idan aka matse musu wuri, babu shakka abin da zai faruwa yana da aibi sosai a cikin al'umma. Shi yasa yake da kyau a ce an musu kulawa daidai yadda Allah subhanahu wataala ya bayar. Ba a ce a riɗa musu jin daɗi ƙwarai ba kuma kamar da wasu suke yi. Wasu wai muƙabil ɗin wanga ƙadiyai su me suka yi? Muƙabil ɗin muzantawa da kuma abin ga munanawa da ake ma 'ya'ya mata, su kuma sai suka sa ma rayuwar ta 'ya'ya mata tsada, ta yadda shi kuma ɗa namiji duk wahalar da zai yi a ƙarshe za ta zo ne saboda 'ya mace. Ma'ana za a samu aurenta da tsada, sai ya yi wahala, ya yi wahala, ya yi wahala, ya tara kuɗi da yawa domin ya aure ta. Kuma a ƙarshe ana yin auren sai ya zo tarda yana dibin wata aljanna ce zai tarda, sai tarda wani bala'i da tashin hankali da kuma abubuwa daban-daban. Sai ta nadamar, sai ka ji suna faɗa kamar yadda za mu karanta cikin kaman tarihin nan da muka faɗa insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, amma ta dai ba wannan satin ba.
Na'am.
A cikin tarihin abin da zan ke faruwa, misali ƙasar China, su kuma da suka wasu da suka fahimci ana takura ma 'ya'ya mata, ana zubar da su a cikin shara ko cikin ruwa ko abin da ya kama da haka, sai suka ga cewa bari a fitar musu da wani 'yanci na daban, a ba su wata daraja. To wannan yasa kuma 'ya'ya maza sai suka zanki ɗaukar su da tsada ƙwarai, ta yadda duk wahalar da suke suna ganin kawai 'ya'ya mata ke canyewa. Kuma wannan ma sai ƙara koma ma 'ya'ya mata, kuma aka zanki ganin laifinsu ne. Sai ana ganin ana cewa su ne masu cinye mu arziki, ka gansu nan masu cinye duk wahalar da za mu yi saboda su ne muke. Ba su ganin darajarsu kuma. Sun ga cewa duk wahalar da sai ga ɗa namiji kawai kuma ya ce kawai shikenan ba ma ya auren. To rayuwa ta yi tsada, ina zancen aure? Zai ce duk wahalar zai kawai saboda ya aure ne. To daga nan me zai faruwa? Sai kuma kama an haifar da wani nau'i na lalacewa al'umma kuma ta hanyar yanzu kawai an ce musu kawai ku je ku yi ta zinace zinace, ku yi ta lalata, ba sai kun yi aure ba. Tunda wahala dai mutum idan ya yi ta babu amfani, zai ta wahala ya tara ya tara, a ƙarshe ga abin da zai zo. Kamar yadda abin da kuma mu ma ko yanzu yana ya shigo al'umma mu yanzu, wanga magana da muke faɗa.
Na'am.
Sai ka tarda yanzu aure yana ta wahala, ana ƙarasa shi kuma ya wahala. Alhali ba a kallon me zai faruwa bayan wannan wahalai. Gani ake kama an ba mace yanzu yanci, an ba ta daraja. Ashe shi kuma me zai haifar da wata babban musiba ce kuma a cikin al'umma. Aure zai tsada, shikenan kafin ka samu mai aure, tunda duk ya mace so take sai an yi mata kamar yadda aka ma ƴar uwarta ko abinki ta ko kaza.
Haka ne.
To yanzu saboda haka ba za ta yi aure ba sai ta samu wanda ke da irin wannan halin. Shi kuma namiji saboda ya kai ga irin wannan halin yanzu zai ta fama ya faɗi ya tashi, shine halal shine haram, dan dai ya samu ya kai ga wannan. Kuma a ƙarshe dibi yake yi, za su zo rayuwa babu saɓani ciki, babu ɓatawa ko kaɗan ne a ciki. Sai zo tara a ba haka nan ba ne, akwai saɓani, akwai saɓawa, tunani ma yana saɓawa, an zanki ƴan rigingimu ƙanana da manya. Sai tar da shi kuma ba haka yake son rayuwa ba. To sai gani daga nan wurin kawai wata irin rayuwa ta shiga. Sai gani an zo tana yawan auren da aka kashe ma mafi yawa, auren da aka kashe ma kuɗi fiye da wace hankali. Sai ka tar da ba a cika zama na arziki mai tsawo ba, dandanan an rabu. Me yasa haka nan? Saboda an saki sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, yadda ya koyar a yi aure cikin sauƙi.
Na'am.
Shi namijin ya fi ganin ƙimar wannan ya macen.
Haka ne.
Abinda su ba su gane ba, ba wai tsada ne zai sama ya mace ta samu daraja ba. Tarbiyya mai kyau, wannan ababen da muka faɗa da farko. Ta samu kulawa, tana da kulawa tun gidansu, tana da tarbiyya, tana da ilimi. Kenan ita kanta tana iya riƙe kanta da kanta. Yanzu za ka same tana kimanta duk wanda zai kula da ita kuma.
Haka ne.
Yanzu mijinta koma ya yake, koma me yake samuwa ya kawo a ce za ta ganin darajar shi. Saboda ta san wahalar ilimi, ta sani, ta san wahalar samuwa.
Kuma ta san daraja saboda ana kula, an kula mata, ana bata. Ta san in an bata, ta san darajar wannan. Saboda haka kenan duk mutane wannan ababen ne yake ingiza su, su suna sakin hanya ba tare da sun sani ba, suna zaucewa ba tare da sun sani ba. Kuma sai su koma suna ganin laifin, misali laifin wani, alhali asalin abin da ganin ne yake tasowa tushen shi. To mu duba mu gani ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wannan sai ke ce mishi saboda wannan babban laifi da kai, ka duba ba za a ƙyale ka haka nan ba, shari'a ba za ta ƙyale ka ba, ka je ka nemi gwalgwadon ƴaƴayen da ka binne a cikin ƙasa ka ‘yantar da bayi. A'atiq an kulli wahidatin minhunna raqabatan. Sai yake cewa faqultu ya rasulullah inni sahibu iblin, ni ma'abocin raƙuma ne, ba wai arziki ne da ni ba wanda zan iya sayan ko kuma bayi ne gare ni ba tana ‘yantar da su. Sai ka ce to ba laifi. Qala fanhar an kulli wahidatin minhunna badana.
Na'am.
Anan ne aka ce to ya je ya yanka gwalgwadon adadin wanda ya binne, ya yanka raƙumi kowane akan kowace. Duk da cewa wannan abin ya munana, ba abin da zai iya sa shi ya samu gafara cikin sauƙi, amma dai an ba shi hanya dai zai iya ya ɗan samu ya kuɓata ya samu sauƙi.
Na'am.
Amma ba laifi ba ne wanda zai karkarwa wai cikin sauƙi. To abin da za mu karanta nan don mu san cewa wannan haƙiƙa waƙi'a da muka faɗa tana da zafi a cikin addini, mu zo mu karanta qissatul wa'ad fil islam.
Na'am.
Wadda al-Amthal ya kawo a cikin al-mujallad na takwas, mujalladi na takwas, al-mujallad thamin. Yana cewa a cikin shafi na 220, wa qissatul wa'ad mal'a bil hawadith al-mu'lima, tana cike da abubuwa wanda suke masu cutarwa, masu zafi. Saboda mi minha ma ruwiya anna rajulan ja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wani wanda ya zo cikin waɗanda suka irin wannan mummunan aikin, ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa'a'lana Islama, sai ya bayyana musuluncin shi, ya ce shi ya musulunta.
Na'am.
Wa ja'ahu yawman, sai ya sake zuwa wata rana ya zo ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fasa'alahu, sai yake tambayar ma'aiki, inni aznabtu dhanban aziman.
Na'am.
Ya ce ya rasulullah, ni na aikata zunubi wanda yake mai girman gaske. Fa halli min tauba, shin za a gafarta mini, shin za a mana afwa, za a karɓi tuba na? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha tawwabur rahim. Ai Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai yawan rahama ne. Qala ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inna dhanbi azim, ni wa zunubi na girma ne da shi. Qala wailak, mahma kana dhanbuka aziman fa afu wallahi a'zamu minhu.
Na'am.
Yake cewa ko da ya kasance zunubinka mai girma ne, to ai Allah subhanahu wata'ala da afuwar Allah subhanahu wata'ala ta fi shi girma. Afuwar Allah ta fi girman duk zunubin da za mu aikata bisa doron ƙasa. Ka duba duk da wannan faɗar, amma mu ji abin da zai faruwa idan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ji abin da ya faru. Qal laqad safartu fil jahiliyyati safaran ba'idan.
Na'am.
Lokacin muna cikin jahiliya, kafin yanzu in zo in musulunta, na yi wata tafiya, doguwar tafiya ta shekaru, mu ɗauka cewa wajen shekara 5 misali, ko 6, ko abin da ya yi haka. Wa kanat zawjati hubla. Lokacin kuma ya bar matarsa tana da juna biyu. Wa indama udtu ba'da 4 sanawat, ku duba ya ga shekaru, bayan shekara 4 da ya dawo, istaqbalatni zawjati, sai matarsa yake cewa matata sai ta tarbe ni. Fara'aitu bintan fiddar, sai na ga a cikin gida akwai wata yarinya. Faqultu laha, sai nake ce mata, ibnatu man hadhihi, diyar wace ce wagga? Qalat, saboda ta san irin wada'iyya abubuwan da, saboda abin ya fara faruwa duk ya cika gari. Sai ta ce ibnatu jarina, diyar makwabcin mace. Sai ce fazanantu annaha satarhal, fazanantu annaha satarhalu an darina ba'da sa'a. Sai ni tsammanin wannan yar da na gani bayan 'yan awoyi hakan za ta bar gidanmu ta koma can gidansu.
Na'am.
Falam taf'al, amma sai ban ga ta tafi ta bar gidan ba. Thumma qultu li zawjati, sannan ne nake ce ma matata kuma, asdiqini man hadhihi albint, ke faɗa mani gaskiya, wagga diyar wace ce wagga?
Na'am.
Qalat, sannan sai take faɗa take cewa ala tadhkuru anni kuntu hamilatan indama safart, kamance lokacin da ka bar ni ina da juna biyu? To innaha ibnatuk, yarka ce wannan. Sai kaji irin ga wanda ya san darajar 'ya'ya me zai faruwa, zai ji daɗi ne ko?
Na'am. Gashi dai kuma dai lokaci ya fara mana a wannan, bai fi saura minti 2 ba.
Fanimtu, minti 2 to kuma ban yanzu ne muka kawo tsakiya.
Na'am.
Fanimtu tilka lailata muhtamman, sai na yi bacci wannan daren, ya ce duk ina cikin damuwa. Ana ya ce anamu astayqiz, yana kwana yana tashi, waya ya kamata da wannan shi bai san ya mace. Hatta iqtaraba waqt as-sabah, har sai da lokacin safiya ya matso, nahattu min firashi wa dhahabtu ila firashi ibnati, sai na tashi daga shimfiɗata na tafi shimfiɗar wannan yartawa.
Na'am.
Fa akhrajtuha wa ayqaztuha wa talabtu minha an tashabani ila ha'itin nakhl, sai ya tayar da ita, ya ce mata ta biyo shi ta same shi zuwa lumbu inda ke da kwai na dabino.
Na'am.
Fatabi'atni, sai ta bi shi, hatta iqtarabna min al-ha'iti fa akhadtu bi hafri hafiratin wa hiya ta'inuni ala dhalik. Na kasance ina yin rami, ita kuma tana kama mini ma cikin yin wannan ramin.
Na'am.
Indama intahaitu min dhalika wada'tuha fi wast al-hafra, ya ce lokacin da ya kane giran ramin ya ga ta yi daidai da ita, kawai sai ya jefa ta ciki. To a nan ne fa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huna fadat aina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya alaihi wasallam.
Anan ne idanun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka cika da hawaye, saboda shi rahmatan lil alamin ne, bai san yaga ana cutar da bayi ko kaɗan. Shi yasa daidai da irin wannan abin da muke faɗa, naqs ɗin tauya ma ƴaƴaye dukansu, ba wai sai ƴa mace ba kawai, rashin kula masa da ci da sha da abin da ya shafi tufafi, rashin kula da tarbiyyarsu, rashin kula da ta'alim ɗinsu, makarantunsu, wannan mu sani fa yana cutar da ma'aiki. Irin wannan ababen shi ma mene ne, duk wanda bayin su to ya tabbatar da cewa shi yana aiwatar da ayyum sai kuhu ala hunin ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ya ji haka sai ya gabce da hawaye, ya rasulullah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Thumma wada'atu yadi al-yusra, sai ya sa hannun shi na hagu ya kama ya azaba suka faɗanta ya taushe ta dan kar ta fito, ala katifiha. Wa akhadtu uhilu turab, akhadtu uhilu turab alaiha bi yadi al-yumna, sai bayan ya taushe ta da hannun hagu sai yana jawo ƙasa yana zubawa. Fa akhadhat tasrahu, lokacin ne ta fara ƙara, wa tudafi'u bi yadiha ko bi yadaiha, sai ta zanki ƙoƙari da hannunta tana son ta tunkuɗe hannun mahaifin, tana son ta fito, wa rijlaiha da kuma ƙahuwanta.
Ta tana na'am. Ƙafafunta.
Wa taqul, tana cewa abi ma tasna'u bi, me kake aikata da ni haka? Thumma asaba lihiyati, a lokacin da take wannan abun sai ƙasa ta zuban ma geman shi. Bada'a turab, wani sashe na ƙasa ya taɓa. Farafa'at yadaha, sai ta kadiba mamaki, ta ɗauko hannunta, ta ga shi ya ɓaci, shi yana ƙoƙarin ya labta mata ƙasa, ita kuma wannan wanda ya zube ga geman shi tana ƙoƙarin ta kaɓe mishi. Ka duba tamsahuhu anha, ka duba ya mace da take tausan iyaye maza, yadda ana kwatanta.
Iyaye, na'am.
Yasa wani yake cewa hakikatan in mutum bai haihi ya mace ba, shi bai san shi uba ba ne. Shi da ke mu da ke tsanan 'ya'ya mata su ne suka fi san da kuma tausayawa mahaifa maza. Amma lokaci ɗaya muke, ka duba tana cikin wannan yanayin, amma take ƙoƙarin ta ga ta kore mishi abin da zai aibata shi. Sai yake cewa wa adamtu dhalika hatta dafantuha, ya ci gaba da yin haka har sai da ya binne ta. Ka duba gani, wannan shine ɗaya daga cikin kissoshin abubuwan da suka zanki faruwa kafin zuwan musulunci. Musulunci da ya zo ke ƙoƙarin ya ɓata wannan zahirai, ya tunkuɗe ta, ya karkare ta daga mutane.
To akramakallah, za mu je mu ɗan huta sai ya zamto mun dawo.
To ba laifi.
To insha Allah masu kallon masu girma da daraja, za mu ƙara koma hutu kamar yadda kuka sani. Idan muka dawo sai ya zamto Filin namu ne tare da ku insha Allah. Muna fata za ku dakace mu kuma ku kasance tare da mu insha Allah. Masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To alhamdulillah. Akramakallah, kafin ku ci gaba ko kafin mu fara samun waya, za mu karanta saƙo yadda yake cewa: salam mai gabatarwa da mai jawabi, muna godiya, Allah ya biya da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara wa jagora hafizahullah lafiya. Na kusa Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo, mun karanta saƙon ku insha Allah, fatan kuna lafiya. Na'am. Sai ga wata tambaya ɗin ke cewa: malam, dan Allah a fassara mu wannan ayar, fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. To ban san ko yana yayi daidai da maudu'in mu ba.
Eh to, lalle ba haka ke da rabta da maudu'in mu ba.
Shi ne ka. Na'am.
Na'am.
To ina ga za mu iya ci gaba da bayani.
Su kenan tambayoyi.
Su kenan dai saƙon mu ta wannan manhaja ta WhatsApp. Abin da ya shigo kenan yanzu.
To ita wannan ayar tana da fassara ne mai abin ga mai faɗi, ma'ana tana da ma'ana zahiri da kuma batini wanda ya kamata ya kasance mun zauna an yi bayani a kanta.
Mai faɗi. Na'am. Na'am.
Ta yiwu wala Allah ko cikin tunda tana rabta musamman ma da gida wanda yake mai daraja irin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihi wasallam.
To in mun zo bayani ko cikin wani milad kamar irin damar da muka samu na maulidi da muka yi na Sayyida Fatima Asuma, da muna iya kawo irin wannan.
Sai da ma'asuma. Na'am.
Ƙila da tun kafin wannan ne mutum ya tambaya da mun za mu shigo da ita. Yanzu cikin ɗan ƙaramin lokaci haka ba zai ba da ba. Ba mu sani ba tana amma sai mun fara kira kuma sai mun fara kawai sai ki a fara kira misali.
Na'am. Sai ana sannan a fara kira. Na'am.
To amma da yake wannan da muke cikin bayani kan maudu'in da muke akan shi, ga ishara wadda take da muhimmanci wanda ya kamata mu shige ta.
Na'am.
Ita ce bayanin da muke son mu zo da shi. In mutane suna da littafin ko kuma suna iya su neme shi, to wannan littafin yana sanar da mu wasu al'ummun da suka kasance ba kawai Larabawa ba, wanda suka shiga cikin irin wannan irin tashin hankalin za mu iya faɗa, da wannan irin jarabawai ta takura ma wani ɓangare, wani sashi na halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala, musamman 'ya'yaye mata.
Na'am.
Wannan littafin ba sama ga bangon shi, duk da cewa bangon nashi.
Na'am. Kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah. Ina magana da Zaki.
Na'am, akramakallah, barkanku da wannan lokaci.
Sannan kuma malam, ya aiki, ya ƙoƙarin ilimi ku?
Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne, afwan?
So, kuna tare da Jamilu Kaduna ne.
To Malam Jamil Kaduna, barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka dai. Na ji malam yana magana akan mata ne.
Na'am.
To yanzu dama ina da wata yarinya ne, wallahi ina son yarinyar nan, kuma karama ce, shekara 3.
Na'am.
In zan je wurin aiki ita za ta ɗauko min takalmi, ta goge min takalmi na in sa shi kan nan fita da shi.
Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ina girmama wannan yarinya saboda sunan Sayyada ma gare ta.
Masha Allah.
Allahumma salli ala Muhammad.
To kuma da Allah malam ya sa mu cikin addu'a mu 'yan Kaduna, irin abubuwan da ke faru da mu akan Nasiru El-Rufai.
Na'am, insha Allah. Na'am.
To ina ma malam fatan akai tare da mai gabatarwa. Assalamu alaikum.
To insha Allah Malam Jamilu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna godiya Malam Jamilu Kaduna. Allah saka da alkhairi, kuma wannan halin da ake ciki Allah ya kawo ɗauki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai ba ma jin sautin shi mai kira ɗin. Assalamu alaikum. Na'am, kamar dai mun rasa shi. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Na'am, Malam Yahaya Saminaka, barka da ƙoƙari.
Ya Alhaji, barkanku da shigowa cikin wannan fili.
Alhamdulillah, Alhaji Abu Talata Mafara na gaishe ka da Malam Ahmad Awal.
Na'am, to insha Allah.
Na amsa ga ta malam, barkanmu da warhaka baki ɗaya.
Malam Habu bar abin nan, fatan kuna lafiya.
Lafiya da fatan Allah ya saka mana alheri da wannan bayani.
To alhamdulillah, insha Allah, kuma tare da ku masu sauraro, Allah ya saka ya haɗa mu cikin lada ɗin.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am, lalle wannan bayani da malam ya yau ya kamata mu ma mu yi kuka kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wasalam ya kuka.
Na'am.
Ba shakka wannan al'amari abin tausayi ne.
Sosan gaske kan gaskiya.
Irin in ka ji yadda abin da ya shafi 'ya'ya mata,
Na'am.
wanda har yanzu wannan abin yana bibiyar
Gaskiya ne, kamar yadda malam ya ce.
kuma kamar yadda malam ya faɗa, su ne suka fi tausayi, sun fi mu tausayi.
Na'am.
In ka duba za ka ga ɗiya mace ko da karuwa ce, to tana ƙoƙarin ta dawo gida ta taimaka mai iyaye ta duk abin da ake mata.
Na'am. Na'am.
Sosai sosai.
Saɓanin mu 'ya'ya maza, lalle ɓangaren tausayi malam wannan haka ne.
Na'am.
Sun fi mu tausayi wallahi malam, ko yayi mata kake da su.
Na'am.
In ka ɗauko hidima wallahi yana suke san su ɗauka, wallahi mu maza ba ma tsarawa.
Na'am. Na'am.
Ƙwarai.
Amma har yanzu abin da malam ya faɗa, har yanzu duk abin da ya tashi ita ne mace ba kowa ba ce.
Na'am.
Take fama da ƙalubale a gidan aure, haka take fama da ƙalubale a gidanta, duk inda take haka take fama da tsangwaman.
Na'am.
Alhali ba a banza Allah ya halitta mana ita ba, ka duba yadda aka halitta Annabi Adam alaihi salam.
Na'am.
Amma ba a kammala rayuwarsa ba sai da aka halitta masa Hawwa'u.
Hawwa'u, na'am, haka yake.
Sannan abin da Allah yake nufi ya sanya halitta a bayan ƙasa, al'amarin ya tabbata.
Na'am.
Wannan bayani sosai malam muna da daɗin shi abu wallahi malam da kana bayanin nan ni ma ka ɗaya rage in kuka. Irin yadda abin da wannan waƙiyar ta faru.
Karamakallah. Na'am.
To mata suna fama da wannan ƙalubalen har yanzu. Saboda kamar ya yi kira ga 'yan uwanmu maza.
Na'am.
Ba mu tsace ke suke da mu ba, don Allah a sa tausayi, a sa rahama ɓangaren su.
Na'am. Haka ne.
Abokanan halitta ne, abokanan rayuwa ne, ɗaya baya yi sai da ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma bindiga ne ba harsashi, bindiga ba harsashi ai ba ta aiki.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Harsashi ba bindiga baya aiki. Saboda
Ƙwarai.
Haka ne malam.
kamar muna godiya sosai, muna jin daɗin wannan shiri a ja 'yan uwanmu maza, hankalin 'yan uwanmu maza.
Na'am.
Su himmanta ɓangaren nan ɗaya abokin ɗaki. Muna godiya mana Allah ya saka da alheri, 'yan uwan mata su yi haƙuri. Allah ya saka wa alheri suna fama.
Na'am.
Allah ki jira su ya kuma saka musu alheri, mana ina godiya sosai.
Na'am. To insha Allah.
To mu muna godiya ga ta malam.
Alhaji Habu Talata Mafara, mu ma muna godiya, kuma insha Allah malam sun ji kiran ku.
Jazakumullahu khairan.
Ina fata za su yi abin nan insha Allah.
Alhamdulillah sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Malam, barka da ƙoƙari, barka da hidima, barka da ɗawainiya da
Tare da ku gabaki ɗayan mu masu kallon mu masu girma insha Allah. Muna tare da wani malami.
Sunana Sani Mu'azu ina Sunana Sani Mu'azu, ina ma malam fatan alkhairi.
Na'am.
Malam Sani, barka ku da warhaka.
Na'am, Malam Sani Ma'az, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da ƙoƙari, akramakallah, barka da ƙoƙari, barka da ijtihadi.
Barka Malam Sani, barka, sannu da shigowa.
Na'am. Malam yana amsawa, shi ma yana miƙo tasa gaisuwa ɗin insha Allah.
Da fatan Allah ya saka da dubun alkhairai kuma ya ƙara jagoran mu lafiya kuma ya tabbatar da mu ya bani istiqama.
To amin summa amin Malam
Amin ya Allah.
Allah ta'ala ya saka da dubun alkhairi.
Sani. To amin summa amin.
To malam, wannan maudu'i ma dai sai sabo ma dai kamar ni ban ma taɓa jin maudu'in nan ba, wannan irin fashin baki haka na wannan maudu'i ya ɗaga min hankali gaskiyar magana wallahi.
Karamakallah. Na to Malam Sani,
Ya Allah.
To da ana binne 'ya'ya da rai, yanzu kuma an dawo sai da 'ya'yan gabaki ɗaya a yanayin mu'amala da auratayya irin yadda malam ya magana, an ka auna sai ka da an binne su da rai, to yanzu kuma sayar da su ake.
alhamdulillah. Na na'am. Akramakallah, na'am.
Haƙoƙin nasu ba a gama saukewa ba gaba ɗaya, amma in an zo magana auratayya kuma sai ka ga gabaki ɗaya lamarin ya zama wani irin al'amari gaskiyar magana.
Haka ne kan akramakallah.
Wallahi. To tarbiyya ce dai ga ta nan, sai dai mu sake sabon nema insha Allah.
Na'am.
Allah ba mu ikon kyautata aiki ya tabbatar da mu kuma ya samu.
Amin ya Allah.
To amin
Allah ya
Amin
summa amin.
cika ma jagoran mu burinsa, Allah kuma ya shiryatar da mu.
ya Allah.
Na gode malam, a tashi lafiya insha Allah.
To amin Malam Sani Ma'azu, muna godiya, Allah saka da alkhairi da wannan mudakala ta ku ƙayyima.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kaman dai mun rasa shi wanda ya shigo yanzu, muna fata za a ƙara neman mu insha Allah. To akramakallah. Shi dai Alhaji yana bayani a ƙara. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar muna ɗan jin ƙaran TV, sai ya zanto an rage shi. Assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum.
Barkanku da wannan lokaci akramakallah, fatan kuna lafiya. Muna tare da wani malami ne, afwan.
Na'am, wa alaikum assalam.
Na'am.
Hakuri, Ali ke magana daga Ghana.
Na'am.
Mu'azu Ali ke magana daga Ghana.
Na'am. Malam Mu'azu daga Ghana.
Hakuri, Ali ke ga daga Ghana.
Na'am, network ɗin baya abun nan sosai, amma dai insha Allah muna sauraron ku akramakallah.
Maudu'i na malam, babban malami ga wannan yau. Na ji daɗi da wannan maudu'i sosai sosai.
Na'am. To akramakallah, muna godiya sosai.
Shi haihuwa da kaga haihuwa na mace wani abu ne mai alheri.
Na'am.
Duka dai tarbiyya ne. Ko tare da tarbiyya mai kyau, rayuwarka za ta samu daidai lafiya, daidai rayuwarta.
Na'am.
Ko ke kwanta daidai.
Na'am.
Amma ba mata tarbiyya mai kyau ba ne, saboda kamar yarin ta yi fice, ta yi menene, ta yi menene.
Na'am. Na'am.
Amma daga ni ina nan na samu ya mace farko, wallahi zan fara mu gode ma Allah ne sosai sosai.
Na'am.
Domin farin jini ne, kada yariya mace.
Na'am.
Abu ne mai alheri.
Na'am.
Duka dai zan magana na dai kenan.
Na'am.
Amma ina da kyau a kan ya mace na cikin rayuwar yana da kyau.
Na'am.
Domin kuma ma ba ta cin da muke aure ya ga za ta aure namiji.
Na'am.
Ba mace nan ba.
Na'am.
Da ita yariyar mace nan ta zama wani abu alheri ne, wani abin godiya ne da Allah ya tara mutum cikin rayuwar shi.
Na'am.
Amma kuma ina fata wani tarihin da ake bayi kan yara ke mai kwanaki mai wannan kamar tarihi na Jawad, Imam Bakir da sauransu.
Na'am.
Na kuma tunanin da yana cikin kalma ta Hausa ne, da na yi daɗi.
Na'am. Na'am, muna sauraron ku akramakallah.
Da kaga larabancin nan dole muna ji ne. Amma tana tare da mutum kalmomi kuma da yana nan zai ci larabancin nan.
Na'am.
Kadan kadan dai komai da muke dai kan shi.
Na'am.
Da mun sami ta Hausa za a bar tarin bayani ne da fahimtar Ahlul Bait alaihi salam ne da bayyana mana insha Allah.
Na'am.
Magana na kenan.
To insha Allah. Ka akramakallah, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Malam daga Ghana, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Duk da dai muryan ba ta fitowa sosai, amma dai mun gode.
Kun fahimci tambaya kamar yayi tambaya ko?
Eh to, da yake muryan nashi ba ta fitowa sosai ne, shi yasa.
In zai yi kaman ya rubuto ka sanar da shi kaman.
Na eh, sai ya rubuto mana ta WhatsApp ba, sai ya zamto mun ji abubuwan da yake bayani a kai tare da afuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na malam, barkanmu da wannan lokaci.
Allah wani lafiya.
Alhamdulillah, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kuma.
Alhamdulillah.
Lafiya kalau, ya al'amura?
Alhamdulillah malam, barkanmu da wannan lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Madalla, barkan ku dai.
Na muna tare da wani malami ne.
Barkan ku da ku.
Na'am.
Na'am.
Muna tare da wani malami ne akramakallah.
Awa kan almajiri ne. Yana tare da Ibrahim mai kifi.
Karakalla, ai dukkan mu almajirai ne. Na insha Allah.
Yana tare da Ibrahim mai kifi Jos.
Na Malam Ibrahim, barkanmu da wannan lokaci. Na muna sauraron ku.
Masha.
Assalamu alaikum. Na muna sauraron ku Malam Ibrahim.
Madalla. Ina muku
Na'am.
godiya, muna muku godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
To tare da ku dai insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi wannan.
Amin kuma Allah ya saka muku.
Muna jin daɗin waɗannan abubuwa da kuke fito mana da su fili. Allah ya saka da alkhairi.
To amin summa amin.
Amin.
Allah ya ƙara da mahaifa.
To amin summa amin Malam Ibrahim. Amin summa amin tare da ku.
Allah ya ƙara, Allah ya ƙara buɗe.
Tare da ku wanda kuke ba da lokaci kuma kuke tare da mu insha Allah.
Allah Allah ya ƙara Allah ya ƙara wa malam hafizahullahu lafiya da iyalansa.
To amin summa amin Malam Ibrahim, amin summa amin. Na'am. To muna godiya Malam Ibrahim mai kifi daga Jos, Allah saka da alkhairi. To akramakallah, muna dai ta samun kira masu filin. Kuna so ku yi ishara kuma suna ta shigowa kamar yadda kamar kuma fara faɗan sunan wani littafi.
Yawwa, sunan littafi da na ce ya kamata mu neme shi cikin bahasi na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu tashi daga gare shi mu ga su kuma wasu misalsalai na al'umma, abin da ya su kuma suka kasance
Na'am. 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 Bayan su Larabawan da mai ishara a kansu kenan.
da muka yi ishara kan su ma al'umma wasu suna da irin wannan sun kasance ga irin yadda suka kasance suna mu'amala da 'ya'ya mata.
Su na'am, su ɗiya mata.
Yawwa, kaga yana da muhimmanci mu gani cewa ɓanta saboda ba wai kawai Larabawa ba ne aka tarar da wannan mummunan ɗabi'a ba. Kaga wannan littafin wanda da turanci suna ce mishi The Great Encounter of Ghana
Na'am.
ko of China and the West 1500 to 1800.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wannan littafin
Kamar muna da baƙo akramakallah. Assalamu alaikum. To kamar mun rasa shi. Assalamu alaikum. Na'am.
To wannan littafin kenan ba na China, na Ghana, na China kenan, of China and the West me 1500 to 1800, wanda ya rubuta shi D.E.
Na'am.
Mongello suke ce mishi.
Na'am.
To littafin inda za mu iya samun shi sai mu buɗe tare da masu kallon mu da sauraro. Akwai abin da ya samu ka ce a same shi in zai yiwu, saboda su kan kansu mutanen da muke gani yanzu sun samu ci gaba irin ƙasashen waje.
Na'am.
Za ka same su yanzu abin da da can tare da su aka zanki irin yanzu an rubuta shi cikin haƙiƙa cikin tarihi, amma yanzu duk sun goge shi
Na'am. Mhm.
cikin littafin. Sai dai wanda zai iya samun shi asalin littafin tun can wanda aka rubuta zai kasance yana da shi.
Na'am, kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai network yana ba su masu kira ɗin matsala ɗin, sai ya zamto dai an ƙara try ɗin mu insha Allah. Duk da dai bai fi saura minti 2 ba lokacin namu ya halinsa.
Haka ne.
Amma dai insha Allah in dai mutum ya ƙara kiran mu insha Allah za mu zamto.
To kenan sauran lokacin da ya mamu saura, duk da cewa shi wannan littafin dama mun sanar ne da a nema, in Allah ya yarda, Allah ya ba mu iko tare da masu kallo da sauraro za mu karanta shi.
Na'am. Na'am.
Amma kiran da za mu yi shine hakikatan mu zamo kowane daga cikin ‘ya'ya maza duk inda muke, hakikatan wazifanmu ita ce ko da ya kasance kamar da muka faɗa ‘ya'ya mata ba su samu ababen da muka yi ishara a kan shi ba, kulawa, tarbiyya, ilimi. To in aka yi katare shi ɗa namiji ya samu ɗaya daga ciki ko biyu ko uku ko dukansu, to falillahi alhamd. Shi yasa ake son ya kasance shi ɗa namiji idan ya kai wata marhala har ya kai na iya ya auri ya mace, to ya san yadda zai iya control ɗinta, ya san yadda zai iya tafi da ita, ya san yadda zai iya ko da ‘ya'ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, in dai hakikatan na kimanta. Dan mu matsalar mu in ba mu kimanta ‘ya mace, to kar mu jira mu kan kanmu ‘ya'yanmu kuma a kimanta su. Ko da kawai an yi katari mu muna son ‘ya'ya mata, amma mu in ba mu darajanta su, wani ba zai zo ya girmama su shi ma ba.
Na'am.
A taƙaice rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu tare, muna rayuwa tare, dukkanmu ya kamata mu san darajar ɗan uwanmu. Dukkanmu haka ake so. In dai rayuwa ta zamo dukkanmu kowa yana girmama juna, to a lokacin za ta yi kyau. Amma in ya kasance wani sashi ana ganin shi ƙasƙantacce ne, shi ba kowa ba ne, shi kawai bawa ne, dole ya kasance ya yi ma wancan ɗan uwa biyayya kuma ya ta wahala dan dai ya samu yarda wancan, kamar dan haka aka yi duniya. Kaga wannan kuskure ne. Ɗiya mace ba a yi ta dan ta yi ta wahala, ta yi ta bauta ga ɗa namiji ba, ba wai dan wannan ba ne.
Na'am.
Haka nan shi ɗa namiji shi ma ba wai dai ya zama bawanta ba ne. Balantana ta yi ta kashe kanta ita ma, ta ce ta je wajen boka, ta je wajen wane ne dan ya zama mijin hajiya a wurinta, sai abin da ta faɗa. Wannan shi ma bai kamata ba.
To ga dai lokacin namu dai.
Kaga kowa ya kamata ya san inda Allah subhanahu wa ta'ala ya aje shi ne.
Na'am.
Shi wannan ɗan ƙaramin kira ne na ƙarshen lokaci.
Shine muka sa cikin abin gaba. Tunda dai kun ce lokaci kuma ya kawo ƙarshen shi, daman ba sabon bahasi za mu buɗe ba.
No.
In muka buɗe ba za mu iya kammala shi ba. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko nan gaba kenan mu kasance tare da masu kallon sa.
Haka ne. To amin summa amin. To masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama ɗin. A madadin shi babban baƙonmu kuma malaminmu watan a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal da ni wanda nake jagorantar shirin watan Yahaya Yusuf Saminaka. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan zama ɗin na wannan sati ɗin. Muna fata za ku kasance da mu a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.